Kansu uwarsu da ubansu ɗaya, waye Ganduje, waye Kwankwaso, duk uwarsu da ubansu ɗaya. Yayi gwamna, ya ci, ya bashi gwamna, shi ya deputy gwamnan shi, su suka yi meye, dukkan su tare suke, uwa da uba ɗaya ne. Duk wannan abin da ake kawai ana yi wa talakawan Najeriya dodorido. Kar ka sha mamaki sun koma gefe ma suna shan shayin su tare, su fito fili su zazzage ku, su yi muku ihu. To shi shugabanci ne Allah da yake bayarwa. Ni kuma a zamana na ɗan siyasa kuma ɗan jam'iyya, kullum ina yi wa jam'iyya na addu'a a zauna lafiya. Wallahi akwai aiki babba, amma mutane ba su gane kan wayannan abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan ba ne. Muna cikin iftila'i na insecurity, ba zaman lafiya. Muna ƙoƙarin yadda za a yi a haɗa kan ƙasar nan, a samu salulan da za a koma mutane su je su yi noma. Ana neman inda mutane za su yi kasuwanci, ana neman inda mutane 'yan arewa za su yi tafiya a kwanciyar hankali su sada zumunci. Wannan ɗin mun kasa samun shi. To a wanda da yake maganan wani tashin hankali na jam'iyya, ka gani bana cikin irin wannan. Ni ɗan jam'iyya ne mai biyayya. A zaman mu na 'yan arewa, maimakon mu ga ibtila'in da yake kanmu, mu haɗa kanmu, mu samu abin da Bature yake cewa dividend na democracy, mun tsaya muna abin da Bature yake kira chasing shadows. Mun zo na muna wasu abubuwan da ba shi ne ba. Wa yake maganan gobe? Gobe na Allah ne yayi. Akwai wanda su dama a rayuwansu suna yi wa Allah shishigi, su ce mu ne kaza, mu ne za mu canja kaza, mu ne za mu yi kaza. Wannan shishigi ne wa Allah. Dukkan su uwarsu da ubansu da waye Ganduje, waye Kwankwaso, duk uwarsu da ubansu da yayi gwamna, ya ci, ya bashi gwamna, shi ya deputy gwamnan shi, su suka yi meye, dukkan su tare suke, uwa da uba ɗaya ne. Duk wannan abin da ake kawai ana yi wa talakawan Najeriya dodorido. Kar ka sha mamaki yanzu wataƙila sun koma gefe ma suna shan shayin su tare, su fito fili su zazzage ku, su yi muku ihu. Amma abin da nake so tabbatar ma, ni na san mataimakin shugaban ƙasa yana nan yana aiki da gwamnati da shugaban ƙasan shi lafiya, kuma mutum ne mai riƙe amana, ya riƙe amanan gwamnati, ana tafiyar da gwamnati. Maganar da yake mana da ya je sallah, Allah zai kawo mana sauƙin tashi na dala ɗin nan, Allah zai kawo mana sauƙin wayannan bala'in da ake shiga. Shugaban ƙasa ya damu, ya kira ni akan abubuwan da yake faruwa. Kai bari gaya ma kankanci shi ma rashin wuta na Maiduguri, da ya je Maiduguri ya yi magana da shugaban ƙasa akan gashi, kuma shugaban ƙasa ya ba da tabbacin cewa za a yi wannan gyaran. To mu abin da muka sa kanmu kenan kai muke, ba wai maganan ka yi wa Allah shi shigi wai kai sai ka zama vice president ko ka zama shugaban ƙasa. Wannan Allah ne yake ba duk wanda yake so. Kowa ya koma gida ya je wa mutanensa aiki, shine kawai ni abin da za a sa gaba. Ba wai za mu cire wannan, za mu sa wannan. In ka cire din ma meye ne? Mutane nawa ka cire su daga party? Ka dubi PDP, kamomi nawa suka canja, sun canja, sun cire, sun sa, sun yi waye, me ya kara ko ya rage? A yanzu din ma an cire wannan an sa wani, me zai kara ko zai rage? A zama focus, muna da agenda na party mu, muna da manifesto. Mu zo na muna meeting muna cewa to meye yanzu manifesto party mu ya ce, ya za a yi, ya shortcoming din mu nan, ya za mu yi gyara, ya za mu ci gaba. Wallahi ni magana na kenan. Amma duk masu yi wani rakadin cewa cire wannan sa wannan, ni ba na tare da kowa.